Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ziyara ta musamman tare da ta'aziyya wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Sheikh Abbas Sadauki Kano suka kai wa matashin malamin addinin Musuluncin nan ɗan baiwa, wato Young Sheikh, inda suka je suka kai masa ziyara, suka yi mai ta'aziyyar rasuwar mahaifiyarsa wacce ta rasu ‘yan satuttuka zuwa wata ɗaya ka da suka wuce, a tare da fatan Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Baya ga haka, Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi bayani sosai, sannan a Sheikh Abbas Sadauki shi ma ya yi bayani sosai tare da taya Young Sheikh ta'aziyya na rasuwar mahaifiyarsa da addu'o'i. Bayan nan insha Allah kuma za a ji yacca Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da shi da Sheikh Abbas Sadauki duk suka yi tsokaci akan ƙoƙarin hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya yin zikiri da wazifa da ake da aka waye gari da shi a safiyar yau a jami'ar Maiduguri. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wa'annan muhadarori. A yi sauraro da kallo lafiya.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar da aka sani, dukkan al'amuranmu mu kullum cikin godiyan Allah muke. Na farko, ina tafe da ‘yan uwa wanda ziyarar nan tamu ta zo nurun ala nurin. Akwai ɗan uwa Sheikh Abbas Sadauki, wanda ma'aruf kowa ya san shi, za a ga yadda ake gwagwarmayar da'awa tare da shi. Sannan ga ɗaya daga cikin yan uwa wanda muke tare da shi, ɗaya ne daga cikin ɗa na shehunnanmu a ɗariƙar Tijjaniya, wanda ake kiran shi da Saidi Mahadi a garin Guru. Kun san a garin Guru muna da manyan shehunai guda uku. Muna da Zulma'arifi Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, sannan kuma muna da mahaifin wannan Sheikh Usman Alfullati, sannan kuma Alfulata shi, sannan muna da kuma Sheikh Muhammad Alkaramsani, mahaifin Sheikh Gwani Ayuba. To da ma dai sauran shehunanmu duka akwai su, domin ta wannan tattaki tare da su. Alhamdulillahi, domin mu zo saboda dalilai kamar haka. Na farko, mu zo ta'aziyya, ta'aziyyan nan na mahaifiya zuwa ga wannan babban jarumi kuma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu shi, muke alfahari da shi a ɗariƙan Shehu Tijjani, kuma muke alfahari da shi a duniya, wanda idan an ce kowa ya ɗaga kayan gidansa, za mu ce to za mu ɗaga maka yanshe, mu ce kai ina irin naka, wanda wani mawaƙi yake cewa iza balagal fitama lana sabiyun takhirru lahul jababiru sajidina. Wato idan aka cikin mu yaro a cikin sujada. To shine abin da yake faruwa da irin wannan ɗa namu da Allah ya ba mu, Young Sheikh, wanda ya zamana muna alfahari da shi, kuma wannan baitin ya gaskata a kansa na iza balagal fitama lana sabiyun takhiru lahu jababiru sajidina. In yaro ya isa yayi a cikin mu, manyan duniya suna faɗuwa a gabansa. Ba kwa ganin wasu wanda ake ganin wuyansu ya kai yanka a wata tafiyar, in sun zo zaka ji sun ce wallahi tallahi babu yanda aka ce annabi bai kai shekara 40 ba yana da'awa, ya zo yana da'awa yana wa'azi. Kowane annabi sai ya kai shekara 40 ake turo shi ya fara wa'azi. Ana ganin shi fa wannan kuɗubi ne a cikin su, ya rufe ƙofa daga cikin irin masu gajeren. Sai shige ce masa, to yanzu ya za mu yi da qala inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Annabi kai a faɗansa shi wancan gardin Ba gardi irin namu masu karatun allo ba, gardi na jiki. Kawai ya ɗauka cewa ba abin nan, sai aka ce mai to ga Annabi Isa tun yana jariri, tun yana jariri mahaifiyarsa yana zanin goyo, ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, ya mai da ni annabi ne tun yana ɗan ƙarami. Tun da aka bashi wannan da ya shige zare shi da wannan bulalan, kun taɓa jin ya ƙara motsi? Kun taɓa jin ya ƙara ko zari aka ce zo baya son zuwa saboda ya sha duka. To wannan ba komai ba ne, wannan albarka ne. Wasu an ce albarkatu mala akabi. To wannan idan kun bincika, ku binciki hidiman da iyaye da kakanni suka yi wa janabin Allah da manzo Allah. Kun gani? Da irin wannan ake sakawa bayin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka, yakan duba cikin zuriyarka ne sai ya sa wani tauraro. To da irin waɗannan aka saka. Yau mahaifiyarsa nan da muka zo ta'aziyya da ta rasu, ka san yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa ne, ya ce wal mautu la yadurru man qad sa'ada ko bal huwa rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya dace. An mutum ya riga ya dace shikenan, mutuwa sai ta zamanto mai mahutu. To yau mahaifiyarsa nan za a ji takaicin cewa ba ta nan, an rabu da ita, ba ta kaza, amma wallahi ina gaskata ku, gaskata ni, za ku samu idaniyanta yana sanyi ta yadda ta san ta bar wa duniya wani lagasi wanda har abada ta shiga cikin kundin tarihin da ba za a taɓa daina ambatanta ba. Duk lokacin da za a yi maganarsa, za a yi mamakinsa, za a ce to wace ce mahaifiyan wannan kuwa? Sai an masa addu'a, sai an mata addu'a. To kaga wannan zuwan ta bai zamanto haba'an mansura ba, bai zamanto ka sa akwai waɗanda suke zuwa su zo su tafi, ba ma san sun tafi ba, kuma in ba sa'a ba can ɗin ma ya zamana shikenan. Wa qadimna ila ma amilu min amali wa ja'alnahu haba'an mansura. To amma ya zamana an bar wasu baya wanda waɗannan bayan baya ne na gari. To wannan alhamdulillah muna gaya muku ba wa iyayensa kaɗai ya zama abin alfahari ba. Na farko abin alfahari ne wa dukkan musulman duniya gaba ɗaya. Kai abin alfahari ne wa wanda ma ba musulmi ba, saboda Allah ya ce wa laqad karramna bani adama ko. To wannan takrimi ne na ɗan adam, kaga yaro kaman wannan Allah ya masa irin wannan baiwa. Takrimi ne, takrimi ne, sannan kuma takrimi ne wa musulmai. To kun ga a nan zaka gane ashe cewa ba baƙo ba ne a musulunci a ga wanda kake ganin sa ƙaramin shekaru amma yana da'awa. Saboda yanzu muka ja ayar Annabi Isa ya ce wa ausaini bis salati waz zakati ma dumtu hayyatin, yana jariri. To shi kuma yan shek yanzu a dube shi shekara nawa? Kaga Annabi Isa tun yana jariri. To sannan in ka zo Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu tun yana ɗan shekara 7 Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya haddace Alqur'ani. Haka Maulana Shehu Ibrahim, wanda ma Shehu Ibrahim yake faɗa faltaj'alan hifza kitabi kalkari karamati ila liqa'i kal aziz. Ji Shehu Ibrahim ya ce Allah ka maida karamata a cikin almajirai na ya zamanto haddan Alqur'ani shine babban karaman mu har zuwa ran da za mu haɗu da kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Shehu yake faɗa radiyallahu anhu a wani baiti wanda ba zai iya halarto mun ba. Shehu yake cewa ku tambayi Alqur'ani, ku ce waye makarantansa, Alqur'ani zai nuna ni da almajirai na ya ce mu ne makarantansa, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To alhamdulillah, a wannan muna alfahari da wannan, muna miƙa ta'aziyyar mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa mahaifiyan Yanshak, Allah ya ƙara haƙurƙurtar da zuciyansa, mahaifinsa Allah ya ƙara bashi sabati, ya ƙara bashi juriya, ya ƙara bashi dauriya na wajen kulawa da shi da ɗaukan nauyinsa yadda ya kamata, da dukkan sauran 'yan uwa da ake tare da shi. Wannan lallai muna wannan ta'aziyya. Kuma dama bayan ta'aziyya yana da kyau dama mu zo mu yi zumunci, saboda shi haɗuwa irin wannan, kamar yadda malamai suka faɗa, 'yan uwa muridai su haɗu almajiran Shehu Tijjani, an ce liqa'ul ahibbati khairun min qira'atil wurdi. Ka haɗu da masoya yafi a ce ka zauna ka karanta auradin kama na lazimi, saboda shi aurad na lazimi ai zaka iya biya. Yanzu wanda bai lazimin safa ba zai yi anjima, in bai na yamma ba yanzu zai yi anjima. Amma yanzu duk wanda wannan saduwan ta shige masa, to wataƙila ba lallai a ƙara saduwa ba kuma sai ga mai tsayin kwana. To sai yasa shi wurdi ana biya, amma saduwa da masoyi in ya shige ba lallai a biya ba.
Sai in Allah ya so. Ai mun afuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin a ba abin da za ka yi sai in Allah ya so. An yi ta, na yi ta so kullum zuciya na yana ɗamfara da nan. Wallahi allazi la ilaha illa huwa yana sai sa nace kai wata ziya muka zuwa Kano, nace kaga wannan abin ana yau gobe, ana yau gobe mu ƙara so. To kuma kun san yanayin Kano, ƙarfe 2 ma aka sa za mu je. To muna ba da uzuri akan haka, sai zamana gosulo ya yi yawa da sauransu, sai sa ko juma'a ba mu samu ba. Allah ya ko juma'a ba mu samu ba. To ala ayyi halin na yi farin ciki. Yan shek, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma muna gaya maka kai yanzu kwallinmu ne a ɗariƙan Shehu Tijjani. Sannan muna gaya wa iyaye maza da mata su dubi wannan ya zamanto musu abun koyi. Wannan bai wanda Allah ya yi tabaraka wa ta'ala, kai ma in ka nema za a baka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muslimin. Yau wannan abun alfahari ne a dinga ganin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne muke intajin irin waɗannan. Don haka muna gaya wa iyaye lallai wajibi a tsaya a dinga mana intajin mu samu yawan shek kaman guda 5,000 a Zaria insha Allah, a yi ta samun sa a ko'ina, ya zamanto Allah yana alfahari da mu, manzo Allah yana alfahari da mu insha Allah. Sannan zan ɗan yi taliki akan abu guda ɗaya saboda muna kan hanya. Insha Allah talikin da zan yi maganar da sai biyu na batun ƴan uwanmu a Maiduguri da wannan abu ɗazu, babu shakka da safe ban san ko kai ne ka kira ni ba karam kallah ko waye yau kai ne ka kira ni ka mun bayanin abin ko akwai abin da yake faruwa a Maiduguri, wanda abin ya ƙara faruwa kwanan nan a Kashere Gombe. Kashere ne ko State University, ɗaya daga cikin university Gombe ɗin nan dai. Sannan dama ya sha faruwa, ya faru a nan ABU Zaria ma, a Kano BUK. Wai sai kaga abun mamaki, mutum yana da awan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yana cewa shi musulmi ne, amma wai baƙin cikinsa in an zo an zauna a da'ira ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi kuma a lokacin shaidan yake motsa mai. Kai ka san wannan sharrin da aka nufa da shi ba kankani ba ne wallahi. Ana la ilaha illallah, in fa mun zauna ba ma zuwa muna Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, ba ma faɗa, ba ma zuwa muna Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. La ilaha illallah muke karantawa, astaghfirullah muke yi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliqa, maganin mayu ita muke yi, wallahi ita muke yi, lima ughliqa maganin mayu. Ya ke ta tasowa ga kun san an yi ta duburbura a ƙasar nan kwanan nan ku. Mimbari ya cika da gemu aka dinga yi salatul fati da salatul ibrahim. To dai ala ayi halin, to wai wannan ne ba sa so. To abin da muke faɗa kuma kullum zaka ga ana cewa a Najeriya akwai wato freedom of religion, yancin addini, kowa ya abin da ya ga dama. Akwai Kirista a ƙasar nan ba matsa mai ba, a duk jami'o'in Najeriya ana ba su guri suna bautan su. Akwai wanda ma ba su da addini suna zaune a cikin jami'o'in, ba a ce musu komai ba. Masallacin nan da aka gina a cikin jami'o'in nan ba Muntada ba ne ko Rabida na Saudiya ta ɗauki nauyin gina masallatan nan. Gwamnatin Najeriya ne aka gina da kuɗin Najeriya. Wai yau kuma sai ya zama da wai ana zuwa ana hana ɗan Najeriya ya yi practicing ɗin addininsa, ya zama na cewa yana yin abin da ya fahimta a mazaunin shi ne addini. Kawai sai a samu wani, ni ban fahimci wannan abin addini ba. Baka fahimta addini ba, yalla ala barkatin na je ka mana. Ƙofar wutan a buɗe take, je ka shiga, ba wanda zai hana ka. Mu da muke ganin muna da makullin da za mu kulle ƙofar wuta da la ilaha illallah da istighfari, ka bar mu yi abun. To amma sun saba da wannan abin. Sai kaga yan uwa abin da yake faruwa kenan, su shugabannin jami'an su kuma an ji a yi ta razana su da dangalallun wanduna da abin nan, sai ka ji suna cewa a bari, a bari, a bar la ilaha illallah. Da wani dalili ake wa 'yan Najeriya ake mana irin waɗannan abubuwan? To a nan ni kafin na fara kira wai zuwa ga shugabannin jami'o'i kaza kaza, wanda zan fara kiran su 'yan ɗariƙa. A nan ne muke so a yi karatun tanus. Maganan nan da ake faɗa wasu suke ganin ana zafi.
Wallahi tallahi wannan magana haka take. Idan mutanen nan suka samu dama, wallahi sai sun hana ka yin wazifa a gidanka, ba a jami'a ba. Ai abin da ya faru kenan da kunne ya girma kaka. Mun ji labari Shehu Dahiru Usman Bauchi da kansa wani lokaci da aka yi maulidin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a Bauchi ya faɗa, kafin ma ya faɗa za ku ji ana ba da labari. A nan Sokoto lokacin da su Sardauna suna nan suwaye, an kai matsayin da 'yan ɗariƙa sai dai su ɓuya su yi wazifa. In kun ji ana kun kulle ƙofa, daga an kama kuna wazifa gwamnati za ta naɗe ku ta je ta kulle ku. Amma yau kaga yanda lamarin Shehu ya zo, abu ya bunƙasa ta yanda in ka shiga gari in an ce malamai sai dai a kawo ka gidan almajiran Shehu. In ana neman manyan gari a addini sai dai a kawo ka gidan almajiran Shehu. To wancan faɗan da ta faru da ne da ake hana malamanmu da aka kama su aka dake su, aka ce lokacin ai Shehu Tijjani a ɗariƙarsa babu shan taba, sharaɗin ta babu shan taba, sai a je a niƙo taba garinta a samu ɗan ɗariƙa, malaman ɗariƙa ana ɗura musu suna sha. An yi wannan a ƙasar nan fa, an yi wannan. Kunne ya girmi kaka, duk wannan ya sani. To shine yanzu ake so a dawo da ita ta hanyar hana mu wazifa a jami'o'i. Sai dai kun makara, wallahi kun makara. Wallahi ko gwamnatin Saudiya ce za ta karɓi mulkin ƙasar nan ba ta isa ta hana mu wazifa ba. A to muke zuwa harami mu yi, muke zuwa masallacin Annabi mu yi. Can fa wanda ake ganin wahabiya, duk da dai alhamdulillah ya kamata mutane su sani mun ƙwace Saudiya yanzu. Wallahi ba wahabiyanci, ka faɗa wa kowa. Wallahi in mutum ya yi musu ka tambayi su des shekarar da ta shige da bai yi maulidi ba da ya bar limancin harami kenan. Dolensa ya hau kan gaƙaba tana kallon sa, ya ce wuli da lahuda fal ka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa tara'u. Haka ya faɗa ya ba annabi, ya ce wuli da huda malam, watan maulidi ya zo, an haifi Annabi Muhammadu, shari'a an haife shi, fal ka'inatu diya'u, duk kauni ta ɗauki haske, wa famu zamani tabassumun wa sana'u. Malam ko ina zamani sai dariya yake, al'umma sai cikin farin ciki suke da komai. Haka haka limamin Madina shi ma ya hau cewa ya kamata mu ne 'yan Madina, mu ya kamata mu dinga farin ciki da al'umma Annabi. To abin da yake akwai yan uwa, kullum muna faɗan wannan, waɗannan mutanen aƙidansu shine babu abin da suka ɗauka su a tunaninsu addini sai abin da suka yarda da shi. Kai ka ce salafiyanci za ka yi, muka ce ka je ka yi salafiyancinka, ba mu hana ka ba. Ka ce ɗan galawando za ka yi, muka ce sake namu za mu yi. Ba wani abin da zai sa ka zo ka takura. Muka ce ba ƙwallo za mu yi ba, ba ruwa za mu kwaɓa ba ka ce mana dole sai mun ɗan wando. Hadisi da ka fahimto shi an ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗage sutura, muka ce maka wannan hadisi muqayyadi ne, amun ne, amma urida bil khusus, makhsusun ne, amun ne makhsusun, saboda an samu wasu sahabban sun sake kayan su, an samu sayyidina Abubakar ya sake tufafinsa. To abin da muke faɗa, mu mun ce za mu yi wazifa, na me za a hana mu? Ta da hankali aka yi, ta da hankali aka yi. Wai mai ra'ayin ɗana bom ne fa yake so wai ya zo ya ce wasu za su tada hankali da wazifa. To wannan abubuwan da mu muke faɗa gaskiya muna faɗa, waɗannan abubuwan wajibi ne, wajibi ne mutanen mu su tashi su nemi haƙƙinsu, ba ta hanyar rikici ba, ba ta hanyar faɗa ba, amma ka tashi mu tashi mu nemi haƙƙinmu. Haƙƙin nan kuma da za mu nema sai mun waye, amma akan abu ɗaya. Zan ba da wata kissa a nan tsakani da Allah, wanda wannan kissan an gaya min ita, yana ɗaya daga cikin abin da dole irin wannan sai mun ware shi a gefe. A university Maiduguri da ake magana, ake wannan magana, Maulana Musha Abul Fathi radiyallahu anhu shine ya je ya buɗe wazifa lokacin a cikin university nan. Gurin da Maulana Musha radiyallahu ta'ala anhu ya buɗe wazifan nan ana yin wazifa, sai ya zama na ƴan uwa da masoya sai suka ce a gurin za su zauna. Da suka zo suka ce a gurin za su zauna, aka zo university na ta girma, ga masallatai ana yi a cikin a jami'an, a yi a can, a yi a can. Maimakon a tashi mu ma mu je a ba mu wani masallaci, sai suka ce a gurin da shehi ya buɗe a nan za su zauna. Kaga wannan fikirar ba daidai ba ne, ba ta yi wallahi. Da Maulana Musha Abul Fati radiyallahu ta'ala anhu yana nan zai ce wannan wani irin abu ne, ku tashi ku je ku karɓi masallaci. Kai ta kai a yadda ake ba mu labari, sai da suka zo aka samu wasu ƴan uwa aka gina masallaci a gurin. Sai aka ce musu ga masallaci nan gurin, muna son ku yi haƙuri ku ba mu shi, za mu yi wani abu ku koma can. A'a, mu a nan shehi ya buɗe mana wazifa, ba za mu tashi mu bar da'iran nan ba. Ƙarshe jami'a ta zo ta kore su, za ta yi gini a gurin. Kafin kuma su koma can masallacin, su waɗancan aljihun bayan sun karɓi masallacin. Sai ya zama babu ba biyu babu 2-0.
To kun ga waɗannan abubuwan dole sai an waye a kansu. Tsakani da Allah dole za a gyara. Kai ka san Maulana Mushabul Fati a irin wayewansa ba zai taɓa yadda da wannan abun ba, ba zai yadda ba. Yana zuwa zai ce ha ku tashi ku je, ba dan na buɗe muku a nan. Kai da ake son yawan an buɗe maka zawiya, wani lokaci a ga an buɗe maka a can, an ka buɗe a can, ka buɗe a can, abu ya girmama. To da haka dole za mu sa irin wannan. Kuma ƴan uwa da waɗannan abubuwa da ya faru da su, insha Allah mu dai ba za mu bari ba, za mu yi ta yin magana, za mu bi hanyoyi tun daga kan manyanmu, shehunanmu, jagororinmu da wanda aka sani manya, duka za mu bi ta kansu, za mu ce to ga abin da yake faruwa. Kuma a shiga, kun sa abin da suke so, so suke wata rana a ce ka tashi an zo ana wazifa, sai a ce ka tashi ka yi faɗa, kun ji wa wani ciwo, sai a ce to kun ga dama ai rikici ake so. Kun ga tunda su sun saba zubar da jini a gurin su ba wani abu ba ne. To mu muna gaya wa ƴan uwa, kar ka yadda kai rikici, ba faɗa. La tashtumu abadan, la tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu, in ji Shehu Ibrahim. Ba zagi ba duka, mu ba za mu zage ka ba, ba za mu dage ka ba. In kuma mu kada kama ba ɗariƙa ka taɓa ba, sai mu ce kana da ka, in na ga dama ne ni ba zan yafe maka ban ce Allah ya isa, je ka, ba damuwa, je ka. Amma in ka taɓa kuma ɗariƙa, to a nan kan malaman ka ma ya sun luguguita. Ya wannan gaskiya ne. Yawwa, wannan ma malaman ka za mu luguguita su, wannan shine magana ta gaskiya. To muna ba da shawara, magana ta gaskiya, an daɗe ana yi wa 'yan ɗariƙa wannan cin kashin a wannan ƙasa, ana yi wa 'yan ɗariƙa wannan cin kashin. Ko muna ba wa 'yan uwa shawara, mun san Timsan tana da kyau, lallai a riƙe ta, amma kuma 'yan uwa su dinga shiga ƙungiyar MSS ɗin nan da ake shiga, saboda in ka shiga zaka je ka yi registration a cikin jami'a fa sai an cire musu kuɗi a kuma kuɗinka. To kuma ya ku shiga, ku shiga. In ma kuka ga za a yi ku yi 'yan taware, mun yadda ku yi a taware, ku buɗe MSS na biyu kuma ku ce ga naku ga nasu. Yawa idan sun gani, in sun ga suna so ba su son a samu function, sai su ce to a zo a yi 50-50. In an yi 50-50 ya zama na in wannan shugaba ne, mu a ba mu mataimaki da sakatare, in mu ne shugaba a ba su mataimaki, a dinga yi zaɓi zaɓi. Amma ba kullum kawai ya zama na mutane da ɗan galallan wando kullum ku zo kuna takura wa mutane. Ka san yana daga cikin wa wanda ya a biyu ke haka muke zuwa. Ni har na gama biyu ke ba mu samu wannan rikicin ba gaskiya, har na gama. Dan ni ina ganin an samu wannan rikicin, to ban san ya za a yi ba, kila ya ce mutum ko zai bar makarantar, dan ba zai yi ba. Kuma muna zuwa mu je mu zauna mu yi zikiri, mu yi zikiri, mu gama zikirin juma'a mu. In mun tashi mun zo, wani ya zo ya ce wani jan rawani ya zo ya wa mutane sallah, ce kai ku tashi mu tafi mu je wani masallaci kuma mu yi zikirin mu a gurin. Su yi sallan su, tunda su an ce sun su limancin suke so su yi. Ka san dai zala da ƙaunar limanci, to kai ko baka tura shi ba yayi yanda ka san bala'i, kuma annabi ya hana wallahi. To Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, kuma Allah ya yawaita mana irin su. Ni na ganin young sheikh ne ko big sheikh ne ya kamata a ce wallahi, ko da yake wannan sai mu ɗauki young sheikh ɗin a mazaunin tasghiri ne littazim. Eh, to muna tare da Sheikh Abbas, shi ma na san insha Allah tabaraka ta'ala za a gabatar da shi, zai ɗan ce wani abu. Bayan wannan kuma insha Allah tabaraka ta'ala za mu nade saboda mu kama hanya insha Allah. Allah ya taimake mu. Yan Sheikh, muna ta'aziyya mahaifiya, Allah ya gafarta mata, mahaifiya Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Rayuwa dai ta yi albarka, amma Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Kuma muna alfahari da kai ƙwarai da gaske, muna alfahari da kai, muna alfahari da kai, muna gode wa Allah da Allah ya ba mu kai, domin zaɓi ne na Allah, da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama sai ya ba wasu, amma mu Allah ya ba mu. To mun gode wa Allah akan haka, mun gode wa Allah. Wa sallallahu wa sallam wa barak wa an'im ala sayyidina wa maulana rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Sai a cikin karatu sai Allah ya kawo bawan Allah ya yi wasan musulunci.
Allahu akbar, masha Allah, ina yake?
A gashi. Allahu musulunci shi ne mutum tare.
Eh, bismillah, zo, bismillah, zo, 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 zo. Allahu akbar, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, assalamu alaikum, masha Allah. Kana magana da Hausa? Are you speaking Hausa?
Yeah, I used to speak Hausa, but not fluent.
No, you talk not fluent. Okay, please. So what is your name?
My name is John, sir.
John?
John.
John. Your name is John before. Now Do you have a name that you prefer to use it as a Muslim?
Yes, I have a name.
Which name do you want?
I've always liked Abdullahi.
Abdul Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. This is the name that our Prophet sallallahu alaihi wasallam used to call himself, and even the Jesus before the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to call himself Abdullahi. We just recited a verse from the Quran where Allah Tabaraka Ta'ala said, Qala inni Abdullahi. The Jesus said, I am a servant, true servant of Allah, Abdullahi, a true servant of Allah. So we are very happy and we really appreciate what you did. Now I'm going to give you the Kalimatu Shahada. Kalimatu Shahada. I will say it and you will repeat after me. Understand? MashaAllah. La ilaha illallah. Say it.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan.
Wa ashhadu anna Muhammadan.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Wa ashhadu anna Isa.
Wa ashhadu anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa kalimatuhu.
Wa kalimatuhu.
Alqaha ila Maryam. Alqaha.
Alqaha.
Ila Maryam.
Ila Maryam.
Ila Maryam.
Ila Maryam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu.
Now you are brother in Islam. You are our brother in Islam. Congratulations. Congratulations to you. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shabbas. Alhamdulillah. You're highly welcome. You're highly welcome. Alhamdulillah. You can sit there. Inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Farko muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sharrafa wannan zama namu da samun haɗuwa a cikin musulunci.
Amin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kuma wala Allah ɗan uwa da kuke ta cewa an sa lokacin ba a zo ba, ba a zo ba, ba, shi ne zai ba da jawabi yana cewa mukaddami. An fahimta. Saboda haka wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun
Sharrun lakum wa an takrahu shay'an wa huwa khairun. To khairun din ne wannan.
Ga lokacin da kuke so, ga lokacin da kuke so, amma Allah ya so.
At-ta'khiru ata khair.
Yawwa, ta'khiru ata khair. Saboda haka alkhairi ya zo saboda jinkiri. Saboda haka shi komai na Allah sai ba su faye abin da ake so duk lokacin da kaza kaza. Saboda haka da aka faɗi uzuri, aka faɗi kaza, wasu sun tafi, wasu kaza kaza kaza, shi ne sai mai da lamarin gurin Allah. Yace abu ne kuke. Saboda haka sai ga shi ga ajiyar da Allah ta baraka
Ya mana tabaraka wa ta'ala.
ya samu wannan muna gode. Abu na biyu, ina wato ina jaddada ta'aziyya a kan wanda Sheikh Abdul Bakir ne da ɗan uwa wato yau Sheikh kenan, kuma kamar yadda shi yake picture. Saboda haka ina ta'aziyya ta rasuwar walida, Allah ya tabaraka wa ta'ala ya jaddada rahama ya yi hakika ta bar wa duniya alkhairi. Saboda haka dangane da shi kuma abu na uku, wato ina tuna magana ta Ibnu Ata'illah Sakandari yake cewa man asharaqat bidayatu asharaqat nihayatu.
Radiyallahu Gaskiya ne.
Yawwa, wai alamar ƙarfi tana da mutuwa. Yau wanda farkon sa ta haske, to alama ce ta ƙarshen sa za ta yi haske. Wanda duk ya mai da lamarin sa zuwa ga Allah cikin farkon al'amarin sa, to ƙarshen al'amarin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai wancan ɗauki za a ga abubuwan da kuma kuma da farkon wato kama hankali na a kansa wanda ya faru a ƙasar Nijar, mun je Maulidi Kano. To gidan da aka sauke mu sai aka kunna mana talabijin. Saboda haka sai aka sawo karatun shi, muna zaune ni da Sharif muna ta saurara. To Allah ya sani ni da Sharif na ce ai ba wannan ba yaro ba ne. Har muka baro Nijar na ce ba yaro ba ne, na zaci yanayin halitta ne. Sai wallahi tallahi da na ji karatun muka taho sai na ce wannan ba yaro ba ne. Wallahi tallahi haka nace da Sharif Ahmad, na ce ba yaro ba ne, na ce
Sannan yadda na ce a can, to wallahi haka na faɗa, muna garin Tano, na ce yanayin halitta ne irin wannan halitta akwai ta, nake ganin wannan karatun gaskiya kamar ya girmi wannan shekarun. Eh, to amma al'amuri ta na gan shi a masallacin Shehu Ɗahiru Bauchi da muka zo Facebook, menene maulidin Facebook Connect ɗin nan, to na gan shi na ƙara tabbatarwa. To amma karatun da ya a gurin yana shiga matsaloli na usulul fiqh, muna tare da Sheikh Abubakar Madatai, muna ta a baya, abun yana ba mu sha'awa. To abu ne, to idan kana cewa akwai masail da za a yi wa mutum kamar wato ka san akwai wani da shi Sheikh Abdul Fati ya ce mai karatun a kunkuturu a cikin mutanen wayancan, kawai wa a dura ma irin wannan ka faɗa ka faɗa. To sai malam Madatai ce to wannan mas'aloli ne na usulu kuma, wanda su kuma ba wai iyaka fassara ka ja ba, a'a sai ka fahimta. Ka san ahalari yanzu zaka iya zuwa ka ce wal kibru da girman kai, wal riya'u da riya, wal ujubu, an ce me ujubu ne baka sani ba. To shi ko mas'ala ta usulu ba wannan zaka yi mata ba, sai ka fahimta sannan zaka iya fahimtar da masu sauraron ka. To da na ji wannan a gurin ni na gan shi na ce to wannan al'amari ne na baiwa, zalika fadlullahi kuma yu'tihi man yasha. Abu na ƙarshe, batun sha'anin wazifa a jami'ar Maiduguri da shauran irin wurare da muke fuskanta, wannan babu shakka akwai raɗaɗi, amma wanda yake ƙara tabbatar da tafiyar mu ta gaskiya ce. Yau shi ne yake ƙara tabbatar da tafiyar mu ta gaskiya ce, irin wannan harin, yauwa irin wannan ƙiyayyar, irin wannan farmakin. Ai sayati zamanun ne al'akhiru fihi bi dinihi kal qabid alal zaman, da sannu wani zamani ne wanda duk ya riƙe addinin sa to kamar ya riƙe garwashin wuta. Haka muke, wato haka muke tijjanawa a wannan zamanin. Duk wani da yake cikakken batijjani dan faida a wannan zamanin, wallahi kamar yayi riko da garwashin wuta ne. Saboda me? Hari ne ta ko'ina. Abin da yasa kuke ganin mu a cikin hay'ar da ake ganin mu tas lafiya lau, zero tension, wallahi dafa'i ne na bayin Allah. Yauwa addu'o'i ne na Shehu Tijjani da irin ramanonin da aka masa, da irin ramanonin da aka yi wa Shehu Ibrahim cikinsa da cikin mabiyansa. Bilal Azum shine ya sai ya ce ramoni wa ma nalu muradan, ko sun jefe ni sun mun wa innani bi sirri muqaffa la yuhaddu bina'i. Yauwa sun jefe ni amma ba su cimma burinsu ba. Kuma ina tabbatar muku da sirrin Annabi Muhammadu Shehu ya ce ba za a rushe gini na ba. Ina tabbatar muku duk wanda aka ce ba wannan tafiyar ta Maulana Shehu Ibrahim, wallahi busa ƙaho za a yi. Fa in lam yakun man yazkuru laha zalzalat zalazilu sa'atin wa nadal muwazzin. Mu suke cin alfarman mu, ba dan haka ba tun an tashi alƙiyama. Saboda haka wannan takurar da matsin, a jefe mu da shirka, a jefe mu da kafirci, a jefe mu da bid'a, a jefe mu da wannan, a jefe mu da wannan, sannan kuma a zo a yi ƙoƙarin cewar abin da muke yi din mun ji mun gani shi ma za a hana mu, ba za a bar mu ruwa, amma mu kuma duk mun dage. Yanzu su waɗannan ɗin da aka hana su a jami'a sai suka je bakin wannan ɗinsu, bakin ɗakunansu, suka yi da'irarsu, suka gabatar da wazifarsu. To ba yadda za a yi da mu, ba za a daina ba. In an daina kuwa to a tabbatar Israfilu zai busa ƙaho. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wannan tafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu ba shi ne aiki wannan abu.
Eh, zai yi addu'a. Eh, zai yi addu'a. A yi tambayar sai ya addu'a. Yau ga mic ɗin. Sai a sa wa mic.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi tambayar da muke da ita da farko, muna da shi barka da zuwa. Gudanar da Allah ya shi lafiya. Allah ya sa ya lafiya. Tambayar mu ita ce abin da ya ci da abokan tafiyarsa gaba ɗayan su. Irin su Sheikh Abbas Sadauki, fatan Allah ya gaishe su gida lafiya. Tambayar da muke da ita shi ta shafi karari ne akan sallah. A mutum ne ya zo ya yi kabbarbari guda biyu na sujjada, ya yi ya dago zuwa zaman tahiya. Zamanin da ya dago zuwa zaman tahiya akwai wannan ɗan Rausayawa na Allahu Akbar da kuma Allahu Akbar zance gaba ɗaya, wanda na ga wasu suna yi maimakon ya yi ruku sujjada da ya taso ya sujjada ya taso suna zama tahiya na Allahu Akbar da kuma Allahu Akbar ta zance. Muke so shehi ya bambance mana wanne zaɓi za mu zauna a kansa, saboda wasu suna ba mu irin wannan karatuttuka ɗin.
Eh, cewa misali in ka taso zaman tahiya, ka yi misali zaman tahiya, in za misali ka taso daga sujada za ka yi zaman tahiya, sai ka ce Allah a oke, na fahimta.
Haka ta ƙarshe za ka yi zaman tahiya, eh.
Akwai waɗanda suke, ka san akwai waɗanda suke ɗan yin ɗan ja, jan tana ba da alaman cewan zan zauna.
Za a yi zaman tahiya.
Wasu kuma ba sa yin wannan jan, kawai sun zo sai su ce Allahu akbar, ta yadda wani in bai saba ba sai ya miƙe.
Shi ne tambaya da
Eh, to masha Allah.
Barakallah.
To alhamdulillah, wannan yana daga cikin abubuwan da babu shakka na taɓa jin wani malami wanda ba zai halarto mun ba daga mutanen Tunus, yankin al-Maghrib al-Arabi, an mai tambaya irin wannan yanda kai cewa mutum ya taso zai ce Allahu akbar. To amma istar wahawa mala cewan yadda su zaka ji mutanen namu in sun tashi, kun san sallolin sun da dama sun dan bambanta da namu da yawa, sun dan bambanta da namu da yawa. To amma dai abin da yake akwai shine ba laifi ba ne dan yin wannan Allahu akbar, ma'ana saboda a lokacin wannan mamu yana ɗaukan fikiran cewa wannan Allahu akbar ɗin ta sha bamban da wanda kake cewa Allahu akbar, ya san zama za ka yi, to sai zauna. Amma ba haka ba, wannan yana daga cikin abubuwan da yake kawo mutane iskali, yake kawo mutane ruɗu. Don haka ba laifi ba ne in an yi wannan. Yana ɗaya daga cikin dalilin ƙadiyyar yadda zaka haɗa ta shine ƙadiyyar jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha zaka ga idan mutum bai saba ba, in ka zo ka tarar da su suna yi, kawai daga an zo an yi sai ka ga mutum ya zauna, kai ma sai ka zauna, kuma sai ka ga kuma ya miƙe, sai ka ga ka samu tashwishi a cikin sallah, sai ka samu tashwishi a cikin sallah. To wannan yana ɗaya daga ciki abin da malamai suka faɗa irin wannan ana yi saboda mamu da yake bi zai samu nutsuwa. Ka kaddara yanzu misali mutum ne ya zo sai yake bin sallah, tunda akwai sallar da ake yi musamman mu a Malikawa muna tafiya, ba laifi ba ne zaka iya bin liman ko da baka ganin sa, matakan murya yana iso maka, ko da sahu bai haɗu ba. Su daga cikin Malikawa suna tafiya kan haka. To lokacin da kake bin nan sai ka zo ya ce Allahu akbar, ya za ka yi ka gane wannan Allahu akbar ɗin na ruku'u ne ko na sujada ne ko na miyi ne ko na zama ne? Amma ka ya ce Allahu akbar, ba sai an gaya maka ba, ka san zama zai, ka san zama zai. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yana da kyau a wajen salloli a kiyaye. Zaka ga su ko a sallah zaka ga yadda suke yin ajanu, mutum zai tashi sai ka ga yayi ajanu ya dunkula hannu wajen jilsatul istiraha, kaga mutum ya zauna. Waɗannan duk waɗansu abubuwa ne da aka shigo da su, hikiman shigo da su don a rusa mazhaba, don a rusa mazhaba. Amma malamai da suka harrare mazhaban su, suka tafiyar da abubuwan su na ilimi, suka tabbatar da abubuwa na ilimi, ba sa tafiya akan haka, ba sa tafiya akan irin waɗannan abubuwan. Da haka ya kamata mutane su yi taka tsantsan. Sai yasa zaka ga mutane yanzu batun sallah ana cewa za a shiga sallah, mutane yanda ka san yanzu muke hira da shi Abbas, muka ce mun shige wani masallaci, mutane sai suna yin sallah kamar suna biyan Allah bashi. Allah Allah kake na yi na huta. Sallan wanda manzo Allah yake cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Allah, da Allah kake munajati ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat qurratu ayni fi salah, an sa sanyin idaniya na a sallah. Manzo Allah ya ce arihna biha ya Bilal, samu mu ji daɗi da sallah. In an kira sallah zaka ga manzo Allah karsashi da annashuwa da nishadi. To amma yau mutane sai kaga ana yin sallan kaman ana biyan bashi, ana yin sallan dan dole. Sai kaga mutum ya tashi kawai ya biyo ina ne masallacin da suke ƙarfe 12, 12, dan uwa, saboda Allah da Annabi.
Kamar yau kenan muna da Juma'a sha
Idan ka gani, idan shadda al-har fa abridu an salati fa inna shiddatal harri min fai jahannam. A baka Annabi ya faɗa ba, in rana ta kwalle manzo Allah ya ce ku saisaita sallah, ku saisaita sallah. Yace wannan numfashin ranar numfashin jahannama ne, in ji manzo Allah. Kuma za ka ga mutane masu zuwa ko sallar juma'a za su je titi, in za ka ga ya faje zai yi sallan, ya san shi ma ba gaskiya yake ba, bai sai ya haka ya kafa goshinsa akan titin lokacin har liman ya gama sujada yana yi, sai kaga yana ɗofana, ya kaga ya ɗan ɗago, ya ɗan ɗago. Ko dole ne Ka jira mana ka yi sallah lokacin da ya kamata. Garin gaggawan cewa kana son ka je as-salatu fi awwali waqtiha, kuma sai ka je ka yi sallan kuma ko waqti haɗin bai yi ba, ka ga batan bakatanta. Da haka ya kamata mutane su yi taka tsantsan. Za ga abin da yake faruwa, mota yanzu in zaka shiga sai ka tabbatar direban nan ƙwararre ne, ya iya, zaka bi shi. To amma kawai sai ka ga mutum ka zo ka shiga motanka, motansa na imani, ka ɗauki imaninka ka bashi, kawai mutum yana sallah kawai ka ga mutum Allahu akbar. Hakikatan ana kyautatawa musulmi zato, amma daga yanayin hay'arsa da sifa. Sai yasa magana ta gaskiya mu muna ba da shawara, wannan ita ce gaskiya. In ka je ka ga mutum kawai ya zo ya dangala wandan nan, kaga kamanninsa bai maka ba, kawai ka yi sallan ka kai kadai, kai kar ka bi su, kai sallan ka kai kadai kawai ka samu nutsuwa, saboda sallar ba to komai sun canza, komai sun canza. Wallahi sallar su ba irin na yanda musulmai da manzo Allah yake suke yi ba, wallahi ba haka suke yi ba. Wannan ba muna faɗa dan mu soke su ba, wannan yaqinan ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin su, annabi ya gaya maka sosai ni afuwa akarmakallahu afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin su, amma manzo Allah ya ce ya haqiru ahadukum salatahu ma salatihi. In ka ga yanda suke sallah, ya ce sai ka raina sallah. Kaga mutum ana dan sa hannun nan a nan, shi a wuya ma a makogara zai aje hannun nan, me haka? Wannan duk ba dalili ba ne. Don Allah da annabi mutane su sama wa kansu lafiya, ba daidai ba ne. Kar ku dinga zuwa kuna ɗaukan abubuwa na imanin ku kuna damƙawa a hannun mutanen da ba a san ya suke ba da sauransu. Wajibi ne mutane su kiyaye. Da haka mala a taƙaice dai wancan ba laifi ba ne, suna yakan abun mun sani suna yaƙa, amma ba laifi ba ne. An gane, ba laifi ba ne. Dalili kuma shine kamar yadda na gaya maka, mu a Malikawa za ka iya bin liman sallah ko da liman ɗin nan baka hango shi, matuƙar muryarsa tana iso ka. Kamar yanzu ka ga wanda da sifiƙan nan wani yana ƙasa, to zai iya bin liman baya ganin sa. To idan ya zo kawai kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kaga kana cewa ba zai iya gane sujada ka zo wajen sujada ne ko wajen ruku'u ko ka zo wajen tahiya ba, ba zai gane ba. Dole sai da wannan irin imala. Kuma wannan imala ita ce hikimar da kake ganin ana samu, ake samu a cikin Alƙur'ani. Zaka ga ana sa a samu madda, a samu kaza, wanda in a wajen Ƙur'ani ne lafiya ƙalau zaka faɗa abinka, amma a cikin Alƙur'ani kuma sai ka ga ka ja, ka fahimta, saboda ado wa Alƙur'anin, haka kuma ƙa'idan karanta shi yake. To hakan an zo wajen sallah ma gane. Kuma kar mutane ku dinga ruɗuwa. Abu na biyu, kana zuwa masallacin da kana ta wannan ladanin akwai murya Allahu akbar, kana zuwa kai ka kiyaye, ka tafi wajen Allahu akbar, a nan ne gaskiyar take. Wallahi wallahi ba suna raina ba, ya ce ina kallon nan mahaukacin Gombe yana in bidiya za ku sun zo sallah suna astaghfirullah astaghfirullah Allahu akbar. To a shari'a yake so kai in baka ji astaghfirullah ba? Duk irin wannan duk alheri mutanen nan sun raba mutane da shi. Ku kiyaye. Zaka ga mutum ne ya ce in kai sallah sai su ce maka ai kana yin sallah ba addu'a, ka watse ka tashi. Liman kar ya juyo ya ce salati 10 ga annabi bid'a ne. Da alheri sai sun raba ka da shi, ka lura. In ka je makabarta kuka ɗau gawan ku kuna kaiwa, sai su ce kuna tura gawan kowa ya watse, addu'a bid'a ne. Ku bari su in kun tura su ku watse, dan Allah kar ku musu addu'a, ku bar su su da halin su. Amma kai in ka sa gawanka ka tsaya kai mata addu'a da kyau, ku yi addu'a, ku haɗu ku yi addu'a jama'i ku yi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son haka. Na sa haka za ku ga duk haka ake ta yi. Zamanin ya zo da wani irin abubuwa, ana ta raba mutane da imani. Kuma babban makamin shaidan ɗinka, kun ga wannan, ku riƙe carbinku, ku riƙe ɗariƙa da kyau. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya muku hanyar tsira ce wannan kwaɗe carbin nan, salatin nan da istighfari da la ilaha illallah da aka tsora mu akai, ita ce hanyar tsira yanzu. Fitinu sun zamanto ta tasaƙaf, suna faɗowa, fitinu kawai suna zuwa, ana kidnapping ɗin imanin mutane da sunan addini. Ya ishi masu hankali abin da yake faruwa yanzu. In dai Allah kake so ba kuma shaidan ya riga ya yi tarko ya kama ka ba, za ku ga abin da yake faruwa. Yasu yasu yanzu suna ta cin junansu. To waɗannan mutanen yanda suke cin junansu, su ne za ka ɗauki addini a gurinsu. Da aka yi uwa kowa ya riƙe carbinsa. Wazifa za a yi da kai, ka je a yi wazifa, kar a yi wasa, kar a yi wasa da wazifa. Ka riƙe laziminka, da safe kai lazimi, da yamma kai laziminka. In an zo wazifa ka shiga ka yi wazifa.
Kai ta addu'a, ba a wasa da addu'a yanzu. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum. Ku ta addu'a, ku ta addu'a, kai istighfarin nan, kai salatin annabi yanda shi Abbas ya gaya muku yanzu. Wallahi arzikin ku ake ci, ba su sani ba ne, arzikin istighfarin nan da la ilaha illallah suke ci. Wallahi suna ƙoƙarin su kawar da mu ne. Kana kawar da mu, kai ma tafiya za ka yi, ba wani daɗe za ka yi ba, wallahi za ka tafi. Arzikin mu kake ci. Allah ya dawatar da mu albarka annabi alaihi salatu wassalam. Ahlan shi.
Dama ni tambaya ta dai ana kamar jayayya.
aka
Wai a san annabi akwai ya shi ne tambaya.
A
Ina so shi ba ta
sa annabi riya? Ai shi annabi kawai kana son shi kana son shi, in ba ka son shi ba ka son shi. Sai sa salatin sa ma da ake cewa riya baya shiga cikin sa. Kowane aiki da yana shiga cikin sa banda salatin annabi. Eh, ko da riyan kai, in kai sai Allah ya ma goma. Ka kaddara da riyan yanzu da annabi zala zai zo ya ganni sai ya ce kaga wannan, barin faranta masa rai, barin karanta salatin fati dan ya ji daɗi. Ko bai yadda da ita ba, in yi sai Allah ya mai goma. Salatul fati shugaban salatin. Eh, wannan haka yake wallahi, ba zai canza ba, wannan ba canji wallahi, har gurin Allah haka yake. Eh, shugaban salatai, ta fi dukkan salatai wallahi. Ku riƙe ta, maganin mayu ne, ku yi ta yi wallahi, ku yi ta yi. In kana yi zaka ga sirrin alfatihi lima ugulika zai kama ka wallahi, zaka ga buɗi, zaka ga sirrin nan na alfatihi lima ugulika, abin da duk ya kulle maka da sirrin salatul fati sai Allah ya buɗe maka shi. Kuma duk abin da ka dimfa, wani ya zo yana mun magana, barin faɗi wata magana yau ku ji. Wato ni ka san akwai sirrin da imani ne kawai, ka ji ana yi, ka yi imani sai ka faɗa kai yadda kake yi. Akwai kuma sirrin da ka ga tasirinsa, ka ga tasirinsa, da ka ga tasirinsa ya kake ganin yaddanka da shi? To ni salatul fati bayan imani na da ita kuma ganin tasirinta ne. Wallahi akwai wasu hali a wisai guda biyu da na shiga da sirrin salatul fatihin nan da kuke gani, da ita Allah ya buɗe. Mata na sau biyu tana zuwa aihuwa, in aihuwan ya zo sai kaman ka ga ya zo da gardama, in kasa nutsuwa malam, in kasa bacci. Yi wallahi in na riƙe carbi na yi hakan nan, ina gaya maka kafin na yi rawun ɗin salatul fati take aihuwa wallahi. So biyu wannan aihuwanta na farko, kai aihuwa so uku, aihuwanta na ɗaya, na biyu, na uku, duka da salatul fati ake haifo su lafiya lau. Ka zo ka ce min wani bata ba ƙwaya kake sha, ƙwaya kake sha. Ai mu da salatul fati kankan ko mu salati ko shaidan ne ya kirkiro ta muna son ta. In dai za ta yi annabi, za a yi wa annabi kirari a cikin ta. To ballantana salatul Ibrahimiya muna son ta, mun fita yin ta mu da muke karanta dala'ilu. Duk jifa za mu turko salatul ibrahimiyyan. Yanzu in ka zo ka faɗi sigogin salatul Ibrahimiyya wanda albaninka ya kawo, albaninka a cikin sifatu salatihi siga bakwai, duk zan kawo maka su daka. Kai kuma wanda siga ɗaya baka sani ba, kuma siga ɗayan da suke ta kokuwa annabi ne ya faɗa da bakinsa mai tsarki, ya ce kaza, ya ce kaza, Albani ya ce ba ta daga cikin sigogi mafi inganci, mafi daraja. Wanda duk kai kake ta hayaniyan, Albanin ke ce ma ba ta daga cikin sigogi mafi afdaliya da daraja. Haka yake cikin sifatu salatin nabi. To mu ko shedan ne ya kirkiro salati muna so, ballantana salatul Ibrahimiya. Amma mu muna maganar salatul fati ne. Kai bata fi maka ba, mu ta fi mana. Kuma salatul fati ta wata haisiya, mu muna kallanta a mazaunin manzon Allah ne ya faɗa. Ba muna cewa maganar Shehu Tijjani ba ne ta fi maganar annabi, a maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai kaf ka wutar da kanka an yi ittifaqi, ba malami ɗaya, ba taɓa samun malamai sun yi ittifaqi akan salati suka ce wannan dukkan su. Barin ba ku misali yanzu, kaga zan ba ku misali da wannan. Albani cikin sifar sallarsa da ya taso sigogi bakwai da ya kawo, sai ya ce ka je ka duba cikin sifar salatin nabi, sai ya ce siga mafi inganci mafi falala, ya ce sigogi ne kaifiya na biyu da na huɗu. Ka koma a sigogi bakwai ɗin da ya kawo na biyu da na huɗu, zaka ga ba su daga cikin sigogin da salafawan suke karanta na salatin Ibrahimiyya yau. Sannan al-imamu Nawawi shi ma da ya tashi kawo nashi cikin Rawdatul Ɗalibi na sigar salatinsa, da ya kawo salatin Ibrahimiyya wacce al-imamu Nawawi ya kawo, kabbata daga cikin bakwai ɗin da Albani ya kawo. Al-imam Ibnu Hajar cikin Fathul Bari da ya tashi kawowa riwayan Imam Abu Hurairah radiyallahu anhu, Gaba ɗaya ba ta daga cikin sigogi bakwai ɗin da Albani ya kawo, yace kuma su ne sigogin da suka fi. Hatta salatul ibrahimiyyan malamai sun sassaɓa, wasu suna ganin wannan sigan yafi, wancan yana ganin wannan sigan yafi, wancan yana ganin wannan sigan yafi. Almuhim, ba muna yi don mu ce wai mu ɗaga wata salati ko don mu kaskantar salati na yanda na gaya muku ko shedan ne yi muna so, muna so duk salatin annabi, muna ƙaunan su, muna son su, muna begen su. Muhimmi kar ka zo kana ta wani an same shi yana ta lokacin batun faɗa salatul Ibrahimiyya, a ce salatul fati, a ce kaza. Tambaye shi, to yanzu kai salatul Ibrahimiyya yau kayi dubu nawa? Dubu nawa kuma? To in dubu ai baran je kasuwa ba kenan. Ba ka iya salati dubu kuma kana maganan saboda Allah, saboda Allah. Ala ayi halin, wanda yake salatul Ibrahimiyya tayi, wanda yake yin salatul fati mu ne ita muka ji muka fi. An ce in ƙara ɗago ƙuran ko an ce ai har da cikin tahiyya ma ai salatul Ibrahimiyya ake. Kai ka faɗa, kai ka faɗa, kai ka faɗa. Wannan ba maganan malamai ba ne, ba maganan malamai ba ne. Yawa salati wa manzo Allah a cikin sallah ma malamai jumhur na malaman duniya 99.9 yin salatin ma ba su ce dole ba ne. Ba fa wai salatul Ibrahimiyya ko salatul fati ba, a'a, in kai sallah ba salatin ma suka ce tayi jumhurin malamai. Wanda suka dage suka ce dole sai an yi salati su ne shafi'awa. Shafi'awa suka ce dole ne yin salati. To da suka zo cewa dole ne yin salatin, sun yadda za a yi salati, amma sai suka zo suka ce to dole sai da salatul Ibrahimiyya, suka ce ba sai da salatul Ibrahimiyya ba. Babban malamin makarantar al-Imam an-Nawawi ba shafi'i ne, da ya tashi cikin rawdatul ɗalibi ne ya ce in ka zo yin salati kace sallallahu ala Muhammad, ya ce yayi, kace sallallahu alaihi yayi, kace alaihi salatu wassalam yayi, ko kace sallallahu, haka ya dinga kawowa sigogi sigogi, ya ce duk wanda kai yayi. To kaga shi a sallan al-Imam an-Nawawi a cikin sallah yake faɗa, ya ce in ka faɗa yayi. Su waɗanda suka ce dole yayi salati a cikin sallah. To don haka matsala ce kawai wai ka gane ilimi ne yayi nisa da mutane, sai zamana kawai mutane ba sa karatu, sai zamana ana mai da abu ya zamanto hayaniya. Maganar da malamai ya kamata su yi, sai ka ga wani kawai ya guntso kuninsa kawai ya zo yana taiwa mutane damuwa. Ya kamata abin da in baka sani ba ka ja baki kai shiru, ka ja baki kai shiru. Wannan shine dai magana ta gaskiya. Wanda ya salatul Ibrahimiyya yayi daidai. Mu da muka yi salatul fati baka isa ka ce mana danne ba, kuma muna ibrahimiyyan, muna yin salatul fati. Muna yanzu nan a cikin mota muna tafe, littafi ne muke tafe da shi na Shehu Gibrima radiyallahu anhu, zallan salatai ne a ciki, su kuma muke karantawa. Muna karanta su da la'ilin khairati su kaza. Kuma salatul Ibrahimiyya ni na tabbatar yanzu ba muna faɗa don gori ba, in an haɗo salatul ibrahimiyyan da na karanta tun daga zamanin Ibn Taymiyya zuwa yau wahabiyawan duniya, ni kadai salatul Ibrahimiyya na tafi nasu yawa. Ni kadai tafi nasu yawa. Ni kadai. Ka gaya min yanda Ibn Taymiyya ya taɓa yin salati 1000? Bai taɓa yi ba. To na fi ka karanta salatul Ibrahimiyya kuma ka zo kana cewa wani salatul Ibrahimiyya ma ka ci kawai. Kai dai Allah ya sauke.
Allah ya saka da alheri.
Barka annabi.
Kenan kafin abin magana ya koma bakin motar, wani ɗan kaɗan kaɗan zai kun ji abin da Shehu ya faɗa a kan mu ɗan ɗariƙa gaba ɗaya wani abubuwan da ya faru a jami'a. To dama Allah ya faɗa a cikin wannan sanar da abu da
Allah ya tafi gaskiya ne.
Wannan kenan da Shehu Ibrahim na Godiyo radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana yadda yake har akalin min makani. Duk da zai bin hali
Hubbula fi
to wannan an riga Shehu ya riga ya ba da wannan abu. Saboda haka a jajirce a ci gaba. Wannan shi ke nuna muna kan hanya. To amma menene mafita irin wannan ya faruwa da mu lokacin muna jami'a ta Oxford University? Na je ina cikin wannan cutar ya zo muka sa aka constitution. Mu da tun da law muka karanta, muka sa aka yi constitution wanda yake regulating abubuwa na jami'a. Aka sa wannan wazifa a cikin constitution ɗin nan namu na jami'a, za mu zauna ƙarfe kaza, za a tashi ƙarfe kaza ba tare da neman fitina ba, da aka rubuta a wannan constitution ɗin na makaranta. Saboda haka ɗaliban law na wannan jami'a ya kamata su yi koyi da wannan. In suka zo jami'a, su sa jami'a ta constitution da zai riƙa regulating abubuwan da suke yadda ba zai zama fitina ba. Wannan abu ya faru kuma lokacin da Allah ya sa muka zo muna cikin irin wannan, sai fitina ko ya faru muna gab da karewa. Wani a cikin su ya zo ya kashe fitila, suka ce lokaci yayi, suka ɗauki kyalle har aka bugi malamin su da ya zagi Shehu Ibrahim. Aka so a kori ƴan uwanmu daga jami'a, suka ce to ina cewa ga su su suka ɗauki kyalle. Aka ce to kuma ina aka ce ƴan da aka buge ku kuma su suka kashe wuta.
Da Allah ya kawo taimako, babu inda suka ɗauki kyalle, babu inda su kuma aka ba su kashi. To kaga an tashi wanwa. To haka Allah yake in ya tashi ya kawo taimako. To saboda haka 'yan jami'a a riƙa yin ƙoƙari ana shiga cikin wannan abu. Sannan sai na biyu, inda shehi ya faɗa cewa idan mutum ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza mata ibn adam in qala amalahu illa min salas. In mutum ya mutu, abubuwa dai guda uku ya rage mishi: wannan sadaqatin jariya wa ilmin yamtahu bihi aw waladin salihun yad'u lahu. To shi wannan mahaifiyan yaro duk ta samu wannan duka guda uku. To mu ma mu yi ƙoƙari, ko da baka samu guda uku ba, ko ɗaya ne kai ƙoƙari ka samu, ka riƙe wannan hadisi, ko guda ɗaya ne ka riƙa yi ƙoƙari ka samu. Sannan na ƙarshe, hadisi da yake cewa bara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bil lisani, fa in lam yastati fa bil qalbi. To yadda za ku yi shi ku taimake mu shine ku riƙa samun mu ƴan uwan mu lecturer su zama lecturori a wannan jami'a, da duk wani mai hannu da shuni, a samun ma ƴan uwan mu lecturer a waɗannan jami'a, kuma a riƙa ba su shawara da su shiga ciki, ana taimakon su har su yi gaba. In aka yi haka da namu a ciki, ba za a yaƙi mu ba. Amma in ya zama babu namu muna baya, to ba fa inda zamu. Ƴan uwan mu ba su san lecturer ɗin nan, ana ga wahala ne, amma a dage a shiga ciki, ko kuma ku taimaka a samu mutane lecturer din zai yi taimaka wannan. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan mai da abu zuwa Young Sheikh ya yi ma shehi da sauran baƙi godiya. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Ga Allah ya subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da junanmu a wannan guri mai albarka da sauran matafiya sako in ce da sauran waɗanda suka yi tare. Mu dai kamar yadda muka ji, Nana Sheikh Auwal Bakar Sani ya magana akan abubuwa masu yawa wanda akwai wasu hukunce-hukunce wanda magana ne wanda sai ka bincika ko ka ga me malamai suka ce a kansa. Amma Sheikh Auwal Bakar Sani a wannan lokaci na san yujid rajulun allazi ja'a ilayhi wa sa'alahu su'alan fi hadha al-makan faqat وقد أجابه بالسؤال، أنهم رجلين قد جاءوا إليه وسألوه سؤالا في ذاك المكان دون أنه سيعود ويبحث دون أي شيء، ثم أجاب السؤال له في ذاك المكان. هذا الشيء، هذا هو ما نريد أن نكون مثل ذلك، أن نجب سؤال بدون أي شيء بدون أي البحث، فقط في ذاك الوقت سنجيب لك بإجابته. هذا هو ما نريد. ندعو الله سبحانه وتعالى لأن يدعو لنا الشيخ أبو بكر سالم لأن يدعو لنا بهذا المكان بأن يكمل بناؤه، لأننا ما انتهينا حتى الآن، يوجد باقي من الأعمال التي ما انتهينا به. لذلك منذ ذاك الساعة الثانية يقال ستأتي ستأتي. المشكلة هو لأننا ما انتهينا بكل شيء. فإن دعوتم الله لنا، الله سبحانه وتعالى سيجعل المكان ينتهي بكل شيء، حتى إذا جعلنا الوقت سنفعل ذاك الشيء الذي قلنا في ذاك الوقت بإذن الله سبحانه وتعالى. وكما قلت، الشيخ أبو بكر الثاني قد تكلم حول أشياء غريبة التي حتى أنا لما سمعتها قد ذهلت، وقد ذكر أشياء كثيرة، لكن مع ذلك الشيخ عباس هو أيضا قد تكلم عنه. وذاك الأمر الذي حدث في أي بلد يقال في ميدوغوري، أدعو إلى نيجيريا، لأن هذا الأمر هو منذ في قانون نيجيريا هو مكتوب بأن كل واحد له قدرته بأن يفعل الدين الذي يريد في أي وقت وفي أي مكان، كما جاء في section 38 و 39، كل واحد له رأي بأن يفعل ذاك الدين في أي مكان. وكيف بالكفار الذين يفعلون كل ما يشاءون ولا يقال لهم أي شيء إلا المسلمين؟ كما قال الشيخ أبو بكر الثاني، قال: سترى رجل ينادي الله ويقول لا إله إلا الله، وفي ذاك الوقت الشيطان سيأتي إليك وتقول أنت لا تريد هذا الرأي، لكم دينكم ولي دين. هذا ما قال النبي صلى الله عليه وسلم للكفار، لهم دينهم ولكم دينهم. وما رضيت بما أفعل وناجي الله، وما رضيت إذا حي اذهب بدينك وأذهب برأيي وديني أيضا. ليس واجبا أن تفعل رأيي وليس واجبا أن أفعل رأيك. إذا فلتتركني وتفعل دينك وأفعل ديني. إن شئت فلترفع صوت لكي تسمعني، ولكنني سأستمع. أنا أدعو إلى نيجيريا بأن يفوا بما قالوا في قانونهم بأنهم كل واحد له قدرة بأن يفعل دينه وكل ما يريد. إذا فليقفوا بهذا الأمر الذي يجري في نيجيريا وفي بعض من الجامعات النيجيرية. وقد حدث هذا أيضا في ABU. أنا سمعت بهذا الخبر أيضا أن يوجد وقت الذي حدث أمر على الذين يفعلون الوظيفة في ذاك المدرسة، ولكن الأمر الآن أظن أنه لا يوجد أي مشكلة. هذا وندعو الله سبحانه وتعالى عليه، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا أن نتوفى بهذه السلبة للطريقة التجانية التي أسسها الشيخ أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه على فائدة الشيخ إبراهيم إنياس صاحب الفيلة، الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. وسأشير الكلام إلى الشيخ مهدي لكي يدعو الله سبحانه وتعالى لنا لكي يتم.
Ya ce Sheikh Mahadi da rufe addu'a, kuma inda Sheikh ya sai da Constitution section 38 da yake cewa kowa yana da dama, right to of conscience and belief. Shi ne wancan ya dawo yanzu cewa kowa yana da dama ya yi wannan abubuwa, kuma kundin tsari ba da dama ba wannan ina ga mu musulmai wanda bai ji sauran larabcin ba sai ya gida a fasara. Assalamu alaikum.
صبرا دقيقتين.
Allah ya hau maganar da malamin da shehi na ya ce suna hanya ba zan Allah ya ba Allah ya ƙara maka lafiya. Aikin da ya yi.
Allah ya saka lafiya.
A taƙaice, don Allah, ne nake so kawai in faɗi ɗaya. Don Allah, don Allah, ga mu abin ban sha'awa a wannan ɗaki, ga mu a zaune. Babban matsalar mu shine soyayyar nan mu ƙarfafa ta. Don Allah, matsalar mu idan wani ni ba ɗan wancan zawiyan ba ne, wato wancan shehin sai in dinga jin sa akwai wani ƙaiƙayi a zuciya na saboda ba nawa ba ne. Don Allah mu so juna. Shi yasa da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u al ru'ama'u bainahum. Ni kawai akan wannan nake so dama kawai yi magana, saboda soyayya ta ɗan yi karanci. Za ka ga ɗan uwanka kuna zikiri tare, in ya fada matsala ka ce to a kiyaye Allah sai ka cika wanda ka kaga wannan bai kamata ba. Ya yi wallazi na amanu idan kuma fi sirri kafa wasu juna gaba ɗaya. Allah ya zama da annabi.
Shehi na, bari in takaita kar in insha.
Muna addu'a kamar yadda Yan ya faɗa, Allah tabaraka ta'ala ya ƙarasa gina mana wannan guri. Barkan manzo Allah, Allah ya ba da dubunnan su kamar yadda za a yi, Allah ya ƙara buɗe ya shiga cikin lamarin. Barkan manzo Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.
Allah ya nuna da ɗan ɗauki hoto da shi. Insha Allah.
Ina so ɗan faɗa wa jama'a wata magana wanda na gani daga Sheikh Abubakar Salim. Wanda na faɗa cewa Sheikh Abubakar Salim Yana Allah ba shi wasu kalmomi, ko in ce wasu abubuwa ta mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ba mutum suna to ya bi shi kenan. Kuma akwai wanda shi
Wannan tarawan kalle shi da sai.
Bayan Allah, akwai wanda ya yi musulunta nan, inda hali ana iya ya mishi abin da ya kamata. Wanda ya musulunta ne ya kamata a mai ɗan wani abu.
Sosai.
Insha Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da Sheikh Abbas Sadauki kenan a yayin da suka kai ziyara ta musamman da ta'aziyya zuwa ga Young Sheikh a bisa rasuwar mahaifiyarsa da Allah ya wa rasuwa. Sannan kuma an ji yacca suka yi tsokaci na ƙoƙarin hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya yin zikiri da wazifa a masallacin jami'ar Maiduguri da sauran batutuwa da aka tattauna. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.